Haba dan Allah dan Annabi baby, ka tafi ka bar ni shiru cikin dama, ka san halin da na shiga na rashin ka kuwa?
Baby kenan. To da farko dai haƙuri zan baki. Kin san sha'anin rayuwa akwai kare kai da iri-iri. Wato abin da yasa kika ji ni shiru, na tafi ziyara ne dangin mahaifi. Kuma gaskiya haƙurin da zan baki shine saboda matsalar network na so in sanar da ke kafin in tafi, amma gaskiya wayar ki ba samu. Kuma da na tafi can ba sabis ɗin waya a garin, sai an tafi can in hau kan dutse. To kan dutsen ma na hau na bubbuga ban samu lambar ki.
Kai ka san ban san adadin son da nake maka ba sai wannan lokacin na san na yi zurfi a soyayyarka.
Yadda kika ganin fa yanzun nan zuwa na kenan. Domin jakata ma tana gun Malam Musa mai wankin hula. Na ce ba zan je gida ba ma sai na zo na ga lafiyar ki na ga ya kike.
Gaskiya na ji daɗi. Yanzu to me labari?
To labari ai yana gurin ku domin ku kuke gari. Mu muna can karkara, in dai ba labarin kanya, magarya, gawo, rafi, waye da sauran abubuwa na ƙauye ba mu me muka sani. Kuma dama a shekara nakan ware wani lokaci in tafi dangin mahaifina in je in yi musu ziyara ta sada zumunci. Kuma aƙalla nakan kai kamar makonni 2 zuwa 3 muna gaisawa da 'yan uwa, yara da manya, kowane gida na 'yan uwa a zaga a gaggaisa. Wannan shine dalili. Saboda haka ina amfani da wannan dama a wannan gaɓa na baki haƙuri baby.
To ai ni ka san yanzu labari na babban buri na buƙata ta kawai in ga ranar bikin mu.
Baby kenan. To me yake ci na baka na zuba? Ai kin san duk nisan gona ai akwai kunyar ƙarshe. Ki jira lokaci kawai za a yi.
Eh, haka ne ka. To Allah ya nuna mana lokaci.
Ai yadda kike ji ɗin nan a cikin zuciyarki, to ki raɓanya shi sau uku. Ni ma ina haka nake ji a zuciyata, wataƙila na fi ki dauriya da shi za ni ban yi raki ba.
To godiya nake, Allah ya saka da alkhairi.
Saboda haka yanzu zan je gida dan yi wanka haka in huta. A gaida mutan gida.
Za su je insha Allah.
Zan aiko miki da tsarabarki.
Na gode, bye bye.
Eh to bye.
Ina yini?
Dakata Jamila. Ba gaisuwa ce ta kawo ni ba. Jamila, kin bani mamaki Jamila. Yanzu haka muka yi da ke.
Mene kuma?
To gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Daga yau sai yau ni babu ni babu ki. Kuma ina son ki sani daga yau sai yau alƙawarin auren da muka yi babu shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Jamila, kin ban mamaki. Ya kamar me ya faru Jamila? Me ban sani ba? Jamila, tarbiyyar da aka san ki da ita yanzu kin canja. Jamila, yau kina wancan join, gobe kina wancan join. Kar ki manta fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka zaba wa ƴaƴanka uwa ta gari. Jamila, ya za a in zo in aure ki mu zauna a haka? Ko ina a waya, social media, ko ina ki ake gani Jamila. To bari ki jin gaya miki, ki faɗa musu a dan da kayana ba na yin auren, na fasa.
Don girman Allah ka yi haƙuri ka daina wannan maganganu.
Dakata Jamila.
Don girman
Ba abin da za ki gaya min Jamila. Kawai.
Jamilu! Jamilu!
To kamar yadda yarjejeniya ta gabata kan biyan wannan kuɗi, na zo ne domin a biya wannan kuɗi, kuma ina mai ƙara baki haƙuri, ki yi haƙuri akan abin da ya faru.
Ba komai. Inda aka biya kuɗi zance ai ya ƙare.
Wannan kuɗi za a biya shi yanzu ba da ɓata lokaci ba.
To alhamdulillah.
Sannan kuma ina mai ƙara baki haƙuri, ki yi haƙuri akan abubuwan da suka faru.
Wallahi ba komai. Shi kuma in halinsa ne gobe ba sai ya ƙara ba? Ya ce mun wai ɗan wan babansa ne. In yi ƙoƙari don Allah in ba shi kuɗi ya samu ya jajari ya zo ya fara sana'a. Na ce an bosho, ya ce mun Allah hajiya ba za a yi miki haka ba. Na ce to ba matsala. Na ɗau dashin na bashi, shine ya kama hanya ya gudu. Da na je na tambaye shi ya ce wai bai san zance ba, bai san daga inda ya fito ba.
Ai wannan magana ba haka take ba, ai ba dangin iya ba na baba.
Ba dangin inda ba ma ɗan iska ne kurun wallahi tallahi.
Kawai son zuciya ne irin na ɗan adam da kwaɗayi. To dama ƙarshen kwaɗayi kenan mutum ya zo ya sa ka a wata musifa.
Haka ne.
Saboda haka shi yanzu idan halinsa ne gaba sai ya ƙara, amma wanda kike magana a kai wanda ya sa shi a wannan masifa babu abin da ya haɗa su, ba dangin iya bare na baba.
Oh!
Kawai son zuciya ce. Yawa, saboda haka in ya ga dama gaba kuma sai ya ƙara.
Ina ni
To, ai shi ke. Ai wallahi bosho ka cuta. Faɗuwar gaban da na riƙa yi ka cuce da zuriyar da mutane suke mini. Amma yanzu magana ta riga ta wuce tunda dai za a biya kuɗin nan.
A yawa. Yanzu sai ki ba da akawun number ɗin so sai a samu.
To, to, zero guda huɗu. Ba matsala.
Za ki mun lamuni 20,000.
Baby kenan. Baby, baby na ba. To bari in barki dai a nan, ko ba haka ba? Ba wai don na gaji da ganin ki ba. Ke ma na san ba gajiya kika yi da gani. To baby, kin ga waje ko?
A'a, na ga waje.
Don haka duk lokacin da kika ji kin kwaɗa kira baki same ni ba, kika ji waya ta ɗan a kashe take. To.
Ni ka san dama babban baƙin ciki na, na kira wayanka na ji a kashe, kuma na duba ka a chatting na ga ban ganka ba, sai in ji raina ya ɓaci.
A wayata ni ba kashewa nike ba. Wayata a buɗe nike barinta. 24 hours take muke na bature. Eh, awa 24 nike barin wayata. Kina kira sai dai matsala irin ta network. Kin san in aka ce ba service sai network, waya ba za ta shigo ba. Aka ce kuma ga service ba network, waya ba za ta shigo. Ba ke kaɗai ba, ni kaina in na duba ki a chatting na ga gashi lokacin da kika sauka, ko in kin ɗauki dogon lokaci da sauka, kuma tun daga date kaza baki sake hawa ba, sai in ji zuciyata tana neman ta buga. Duk da dai Allah ya sa jini na gurfa ne. Baby. To baby, me labari?
A'a, labari yana gurinka.
Ba wata matsala?
A'a, ba ni da matsalan komai.
To in ma da matsala kina ganin ke ba za ki gaya min ido da ido ba. Kina ji? Ko a chatting ne sai ki gaya min. Ni ba wata matsala ba ce. Ni don in hidinta muku ni ba komai ba ne a waje. A'a, ai da kai da kaya duka mallakan wuya. Bare kuma ni da ke ai duk the same thing.
To shikenan, ba damuwa.
Yawwa, ba matsala.
Shikenan.
Eh, ya kamata ban san abin da zan yi ko? Eh, kin san ai rayuwar ce shi kansa duniya. Taɓa kiɗi ne taɓa karatu. Ga wannan, yawa baby, ta ɗan sa kati.
To ba damuwa.
Sai yaushe kenan?
A'a, tun da yanzu na ga waje, ai ko da yaushe zan iya zuwa.
Yawwa baby na, kin gane kenan exactly. To ba komai. Sai mun yi magana.
Ok, to shikenan.
Ba ban gaji da ganin ki ba baby. Kin ga dai duk da kashin ga yanda suka zama dai, to ba ga wannan nan ki dan ma.
A'a, ba damuwa, shi ma ba yayi baby.
Bye.
To shikenan, shikenan.
Bye.
Yanzu Jamila akan wannan abin ne yasa ya fasa maganar auren.
Wallahi ke dai bari ƙawata. Duk abin da muke yi, mu mun zata shine cinyewa, shine wayewa. Ba mu san ashe cutar kanmu muke yi ba. Yanzu duk wani yawon joint da muke yi, ashe ana mana bidiyo, ana hotunan mu ma, ana yaɗa wa duniya, mu ba mu san ma ana yi ba.
Eh? Hotuna fa kika ce. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan abin ya kamata ya zama izina a kanmu. Ya kamata mu tuba mu koma ga Allah.
Ani ya riga ma da ya zama izina a gare ni. Ni na riga da na aje duk wani abun nan da muke yi. Allah Ubangiji ya ƙara ganar da waɗanda ba su gane ba su ma su shiryu su daina wannan harkar.
Allah ya sa hakan ya zama silar shiryar mu.
Ban taɓa tunanin wannan abun da muke yi zai taɓa aurena ba. Sai ga shi. Wannan abun ya yi sanadiyyar.
Gashi.
Anti, ya na ga haka?
To ai dama asara na rage miki, ba ni da kuɗin da zan iya biyan ki.
To wai wa'annan kuɗin ma ba za su isa na siyi atamfofin da muka kawo miki ba.
To waɗannan ma ɗin kin san da yadda aka yi aka samo su? Wasu daga cikin kayan ɗaki na na ɗaga na sayar, dama kuma ai ba biyan ki zan ba, asara zan rage miki.
Sha. Kamariya. Daga wannan ba za mu ƙara kawo miki ajiyan kayan mu ba.
Kar ku kawo, ni ma kun rage min aiki. Kada Allah ya sa ku kawo.
Ungo, irga sun cika?
Kuɗi sun cika cas.
Ai dama na ce kuɗinki ba za su yi ciwon kai ba. To ga kuɗin mutane nan na haɗa na baki, saura na ranar zubi ki ki kawowa.
Abin da ba a yi a farko ba yanzu za a yi a ƙarshe ne, ai ba za ta yi ba, ba za a yi ba.
Ke, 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 dawo, ba ni karan dashin.
Ok, na shafa na manta. Gashi 2000 ne dama.
Wa alaiki salam. Baby.
Malam Nasir.
Baby, na gajiya.
Lafiya ƙalau, ya hanya?
To, hanya dai ba daɗi. Yawwa.
Nasir, wani tambaye ka wani abu mana. Anya ka kana hango abin da nake hangowa kuwa, yanda soyayyar mu take cika take tumbatsa?
Baby kenan. Wai ke sai yanzu kika hango? Ai ni tuni na je gurin na wuce ha tun asubahin fari.
Au, ashe ma ka sani. Ok, dama an ce tunanin yaro da na babba ba ɗaya ba ne ba.
Wannan haka yake.
Amma ka san fa mu ma mata fa akwai masu zurfin tunani, masu hangen nesa sosai, kuma ka san ina ɗaya daga cikinsu.
Baby, ki bani dariya. Wannan irin yaban kai haka? To ki bari in yabe ki mana. Ha? Ni dai abin da na sani, abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi ba. Kuma da yawa daga cikin mata tunaninsa rarrauna ne. Ma'ana gajere ne, ba ya iya hango nesa. Amma ke kin ji saboda tsabar son kai kin ce wai ke kira daga cikin masu zurfafa tunani.
Gaskiya ya kamata a ce ka turo manya gida sun yi maganan auren mu. Saboda soyayyar mu kullum ci gaba take, love love, haba dan Allah.
Wai me kike ci na baka na zuba ne? Idan ba mu zauna mun yi soyayya ya nuna lukub ba, so kike yanzu mu je mu rayuwar aure muna samun matsala? Ina cewa mai koma mahuci kina kai baka da hannu, kai mu ruwa ban ɗaki kai baka da ƙafa. Da irin waɗannan abubuwa rashin luguguyta soyayya ne ta luguguitu shi yake kawo irin wannan a fahimci juna. Ha?
Kullum haka kake faɗa, to wata rana a bari ya huce shi yake kawo rabon wani.
Baby, ni dai na san cewa insha Allahu ni da ke ma'auratan juna ne. Kar ki wani shakku a ce wani ko ya huce. Ni ko ya huce din ma ina so zan ɗiba haka.
Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin ya rabbi. San komai na Allah yana da iyaka. Mutum na tasa, Allah na tasa, to ta Allah ita ce tabbatacciya. Kuma sai lokacin abu yayi dole za a yi shi da ka so da ayi. Haka ne? To mu yi addu'a.
To Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin. To shikenan baby.
Shikenan, nagode.
To sai mun yi magana.
Allah ya tsare.
Ina jin ka.
Ai Hajiya Ladi, ina ta jin labari na dashin nan da ake ta yi.
Yawwa.
Shi yasa na ce to bari in garzayo ni ma dashi na a saka na a cikin dashin Ni ma.
A a a. Yaro kama karo. Ai na daina dashi da maza. Tunda suka sha ni na warke. Shikenan na daina dashi da maza. Dashi na daga mace sai mace. Ba zan ji a yi min sakiyar da ba ruwa ba. Haka kawai na ba da dashi aka zo aka cuce ni. Ai ni na daina dashi da maza.
To ai Hajiya, ai ba duka ne aka taru aka zama ɗaya ba.
A'a. Kwankwasa zan yi in gane mutumin kirki? Ni dai na ce na daina. Wannan abu abin da zan ƙaru tun da ka ji na daina kawai na daina ba zan yi ba.
Amma dai Hajiya Ladi, ni ban ji daɗin wannan abu.
To wai dole ne? Ka je ka nemi wata ku yi dashin mana. Ko sai ni ce za mu yi dashi da kai. Wannan alama fa ta cuta kenan. Ba zan yi ba. A'a, ina dalili? Za ka sa ni dole ne? Da Allah gafara fita. Tafi da Allah. Ai maciji ya sare ka idan ka ga igiya haka ko tsumma ai sai ka ce shi ne. Balle kai kana da kaman ma mutumin da zai cuce ni.
Ya gaya mana cuta kuma.
Ko ma dai me za ka ce? Ba zan ba.
Ya gaya mana cuta. Ni wallahi ni ban san ma me yake faruwa da ni. Da zaran na fara samun kuɗi shikenan sai ka ga gabaki ɗaya kuɗin yanzu ni dai na san yanzu kuɗaɗen nan yanzu ba za su kai min yamma. Amma da taimaka ta karɓi kuɗin ba komai, bari mu je. Ita ma fa yar damfara ce duk da take wannan abubuwa.
Ai ƙawata, na ji daɗin wannan shawaran da kika bani. To ha.
In dai kin ji na gaya miki. Mutum in dai da gaske yake yi ya fito. In ko ba da gaske yake ba ya matsa wani ya shigo.
Don kar ya ɓata miki lokaci. Abun nan ga su nan.
Gaskiya.
Tunda ba masoyan kika rasa ba.
Ke dai ki gani.
To,
Na ji daɗi sosai, Allah ya saka da alkhairi. Shi yasa aka ce mutum mai neman shawara aikinsa baya taɓa lalacewa.
ba komai. Ni dai na gaya miki.
Na gode.
In dai kin yi amfani da magana ta shi kenan.
Amfani sosai ma.
Ni na tafi sai an jima.
To shikenan, ki gaida gida. Sai an jima, na gode.
Gida zai.
Ah, amfani da shi kam.
Ranke daɗe.
Sannu da zuwa, baby.
Yawwa, ya gari, ya jin daɗi.
Ya hanya?
Wala lafiya ƙalau.
Ina fatan dai baka sha wahala garin gane gidanmu ba.
A haba. Ai tun da kika mun kwatance da wannan makarantar. Ina tahowa can daidai can gurin sai na ga wasu matasa. Sai nake tambaye su. Sai suka yi mun kwatance suka ce ina shigowa layin nan zan ga wani gida da tsuntsaye suna ta wannan, nace ye. Wanzu dan Allah na tsuntsayen ba su hana ku bacci?
A'a, ba sa damun mu. Dan ni gaskiya har daɗi ma ike mun kukan nasu. Don wani sa'ilin ma ina cikin tunani haka in na zo na zauna ina sauraron su ina jin daɗi sosai.
Kun san an ce abin fa sabo ne fa. To yanzu ya gari dai, ya jin daɗi?
Wallahi baby lafiya.
Wallahi kin san tun daga da muka haɗu da ke sai na ji so da ƙaunarki kullum daɗa lulluɓe nake a cikin zuciyata.
Baby, ai mun yi anko kenan. Ni fa ko bacci na kwanta ina mafarkin ka. Haka kurin ma idan ina zaune tunanin ka nake yi.
Anya na magana take ko da gaske ne?
Wallahi baby, a cikin zuciyata.
To yanzu dai kin ga dai zan je in tafi, na ga dai yamma ta yi. So nake zan je ma wannan motar ta in je in ba da ta wajen kawo shi a ɗaure min ita.
Haba baby, ya daga zuwanka kuma ka ce za ka tafi?
A'a, kar ki wani damu, ba na zo na ga gida ba.
To gaskiya kawai dai zan baka ka tafi ne saboda ka ce za ka yi mota ka kawo shi, amma gaskiya ba wai don ina so ba.
To ni dai ki kula min da kanki.
Okay, bye bye. Bye bye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baby.
Sannu da zuwa.
Ya na ga kina wani ɗaɗɗauke min kai ne, me yake faruwa ne?
Nasir kenan. Me yake faruwa? Duk abin da yake faruwa ai silanka ne, dalilinka ne duk abin da ya faru.
To, da na yi me?
O da kai me kake tambaya na? Abin da yake faruwa baka ma san me ba sai na faɗa maka? Ka turo ka turo a yi maganan auren mu amma ka ki, sannan kuma kana tambaya na da kai me?
Kai, baby, kina da gajen haƙuri. Ni fa nan da kike ji da gani fa akwai shirin da nake yi da ƙarfi na zan fito a zuwa ya abun nan. Me kike ci na baka na zuba ne?
Kyakkyawan shiri. Eh yayi. Wato na ma fuskanci ni fa ba karamar yarinya bace ba, na san me nake yi fa. Kana rena min hankali, kana min wasa da hankali na. Kai baka aure ni ba, kai baka bari na kula wani ba, kana ta yaudara ta wato ko? To wallahi tallahi ba da ni za a yi wannan abun ban gaya maka na fi ƙarfin ka rena min hankali.
Wa ya gaya miki ba zan aure ki ba? Ya zaki ari baki na ki ci mun albasa? Eh? Ke bari fa ki jin gaya miki baby. Ki kwantar da hankalinki. Ita fa gaggawa fa ai daga shaiɗan ne. Kin ga da Allah tsaya ki da kin kai. To duk yadda aka yarinyar nan an shiga tsakaninmu da ita. Kai. To wannan yarinyar zuga ta aka ƙwarai ko bayan kanta ba ne. Amma shikenan.
Sajan, abin da nake so da kai, kwankwasa mana ƙofar gida.
Yes sir. Eh. Okay sir.
Ƙara.
Na ji ba a yi magana ba.
Ƙara.
Okay.
Baƙon Bosho.
Kai. Anya ku akwai mutane a cikin gidan nan?
Sajan, ina tunani ba kowa a cikin nan gidan. Saboda idan ka kula sau uku kana kwankwasa babu wanda ya magana ba kuma zo an buɗe ba. Mutumin nan yana tunanin ya gudu kenan.
Wannan mutumin ba dai mun zo baya nan ba, duk inda ya fita ko duk inda ya yi a faɗin ƙasar nan zai shigo hannunmu.
Muddin yana raye za mu kama shi, mu kai shi ga station, sannan mu kai shi ga kotu.
Abin da nake so da kai, duk inda bakin lunguna suke da titi, nan za mu je mu yi vehicle patrol. Za mu cin masa da yardan Allah zai shigo hannu. Bai tsira ba, kar ya yi tunanin ya tsira.
Hakan ma yayi, mu je kawai.
Hey, you are under arrest.
Kar ka motsa da
Shut up, my friend. Rufe mana baki. Rufe mana baki. Dama an ce rana dubu na ɓarawo, rana ɗaya tak na mai kaya. Saboda haka baka da mafita yanzu. Kai kana nufin cewa ka gudu kenan ka tsira? Muna da gogewa mu jami'an 'yan sanda na Najeriya, mun samu horo akan duk wani mai laifi, duk inda ya shiga lungu da saƙo mu zaƙulo shi. Mun samu horo akan haka. Sajan, ja min shi.
Na canza halin da nake kuke tunani.
Ka gama zille-zillen naka, ka faɗa komar mu. Don haka daga nan tun da ka shigo hannunmu komai ka yi magana a station.
Ka daɗe kuma.
Duk inda mai laifi yake a faɗin duniya, ba ma a nan ba, za mu nemo shi.
Ka daɗe kuma.
Ai ma rai ranka a hannun mu yake?
Allah yake. Amma kuma
Ai ran da za mu yi ma shine kawai mu miƙa ka gaban oga.
Dan Allah ku.
Sajan, Miƙo min wannan jakar.
fitsarin nan. Wannan ba komai ba ne fa a ciki. Tsummo karana ne. Allah, tsummo karana ne.
Ba komai ku. Kai, ci samun kiyarsa, sajan. Wuce mu. Sai mun dangana da shi wajen oga daga can a yanke mai
Fitsarin nan gashi ba gama yi ba da ragowar.
Za ka ƙarasa a station.
Ka ƙarasa a station. Wuce mu.